Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa iyayen matar nan da ta rasa ranta a asibitin koyarwa na Malam Aminu sun bayyana cewa tsabar sakaci da rashin kulawa ne ya sanadiyar mutuwar 'yar uwar tasu a cikin wani abu da suka kira dama dai hali ne da akan ce zanen dutse.
Tana nan sun ce ba blood, ba oxygen, every oxygen cylinder you take. In kika saka gas ɗinki ba komai zai tashi, sai minti 2 kuma sai ya ɗauki.
Kuma an Asabar da aka wuni aka yi ba wuta.
Za ku ji yadda a karo na biyu hukumar Hizba ta sake kame wasu 'yan rawar TikTok masu neman trending a kan kwalta waɗanda suke kwaɓa jiki, 'yan mata na yi musu wanka. Masana halayyar ɗan adam sun bayyana cewa abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, namiji ya zauna da mace ɗaya shekara da shekaru ba tare da ya nemi tafiya ƙara ya ba, illa dai kawai a wasu lokuta magidantan da suka nuna irin wannan yakana da kawaici na jinkirin ƙarin auren abin da kaje ya zo suke tsoro daga matayen nasu, amma ba ko kaɗan kada uwar gida ta dinga jin cewa ta tare ko ina.
Da haka duk namijin da gashi da mace ɗaya a zuciyarsa yana son ƙari, amma wani dalili ya hana shi ba zai faɗa ba, in ba kai sai ya gaya maka ba, domin shi namiji ba kawo mace ba ne, baya buɗe cikinsa.
Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau zai faro ne da yadda hukumar Hizba sojojin ma'aiki suka banka wasu buhunan kukar miya wuta waɗanda jami'an Hizbar suka ce bayanai sun tabbatar musu da cewa wasu marasa kirki ballantana tsoron Allah suna sayar da garin kukan ne ga jama'a, amma dai a zahirin gaskiya babu buƙatar haka. Wannan dai na cikin wata sanarwa da hukumar ta Hizba da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina ta fitar, a inda ta ce jami'anta ne suka gano gurɓatacciyar kukar miyar mai illa da wasu marasa gaskiya ke saiwa da jama'a. Hukumar ta kuma ce ta ɗauki matakin ƙwace buhunan kukar ne kimanin 18 waɗanda suka ce ba su yi hakan ba sai da hukumomin lafiya suka tabbatar da cewa kukar tana da haɗari. Hukumar ta kuma ce tana ci gaba da sanya idanu bibbiyu domin dai maganin duk wasu masu son cutar da jama'a tare kuma da tabbatar da kawar da munanan ayyuka a tsakanin al'umma domin dai zama ciki lafiya baka lafiya. Mu kuma dawo nan Kano mu je ga yadda ƙarshen makon da ya gabata ne hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta maka wani matashi gaban kotu wanda ake wa lakabi da tsulange, wanda a ƙarshe kuma kotu ta aike da shi gidan yari bayan da ta ce irin su ne masu abin kunyan nan da ke tara hanya da sunan trending, kuma wani abin takaici ka ga budurwa ta kwaɓe tana yi masa wanka a tsakiyar kwalta, duka dai wai da sunan trending ake nema, ɗabi'ar da hukumar ke cewa ba ta yi daidai da ɗabi'ar mutanen Kano ba, ballantana addinin musulunci. A lokacin da hukumar ta ce irin wannan salon taɓara da rashin ta ido da waɗannan matasa ke nunawa ya yi yawa, a don haka ne ma ta ɗauki matakin damike su tare kuma da miƙa su gaban kuliya, wanda a wancan lokaci ya zo daidai da sadda wata kotun majistar ta ɗaure wani matashi mai suna Habubakar Kilina da ke kwaikwayon ɗabi'un mata, yayin da hukumar ke cewa ko kaɗan jihar Kano ba ta 'yan hansin bace. Sai dai a wannan karan a iya cewa lamarin da ya faɗaɗa, domin kuwa hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa Karota ita ce ta cafke waɗannan matasa su biyar, maza uku mata biyu, a lokacin da suke tsakar ɗaukar bidiyo wai da sunan trending akan hanya. Mataimakin shugabar hukumar Awwal Lawan Aramfosu shine ya bayyana haka, yana mai cewa neman trending fa ba hauka ba ne. Hukumar Karota ba wai lura da hanya da ababen hawa kawai ba, za ta ci gaba da haɗa hannu da sauran hukumomi a nan Kano musamman ma Hizba don ganin cewa sai an kawo ladabi da biyayya da kuma tsafta tsakanin samariya jihar Kano. To Allah ya sa haka. Yanzu kuwa sai asibitin ƙwararru na Malam Aminu da ke nan Kano, yadda iyayen wata baiwar Allah wadda ta riga mu gidan gaskiya sakamakon wani rudani da ya faru bayan da aka yi mata aiki, ke cewa abin da ya faru ya faru ne bayan da ma'aikatan asibitin wato likitoci suka nuna sakaci akan 'yar uwar tasu. Malama Bilkisu Mukutar da ke zaman mahaifiya ga marigayya Amina ta bayyana cewa an yi wa 'yar tata aiki ne, wanda kuma a lokacin da suka kai ta asibitin sakamakon larura irin ta haihuwa da ta taso mata, ƙarshe dai aka ƙirƙiri wani Jinkiri na babu gaira babu dalili da sunan cewa wai babu jini. Malama Bilkisu ta ci gaba da cewa duk da haka dai basu gaza ba, suka ci gaba da kai komo har sai da aka samu wancan jini aka kuma yi aikin. To amma wani abin mamaki, bayan an yi aikin yanayin jikin nata ya kai ga sai an kai ta ɓangaren ICU, wato dai ɓangaren ba da kulawar gaggawa ga mara lafiya. Bayan an sa mata iskar da ke ƙara numfashi, duk aka ɗauke wuta. Wani abu da suka ce tsananin sakaci shi ya kawo haka, domin kuwa a irin wancan ɓangare da kowa a asibitin ya kwana da sanin cewa ɓangare ne na masu tsananin buƙatar kulawar gaggawa, akwai tsananin sakaci a ce har wuta na ɗaukewa, wanda hatta ma injin da ke taimakawa mara lafiya wajen yin numfashin ciki ya tsaya ya ƙi gaba ballantana baya. Har ma dai Malama Bilkisu ke cewa irin wannan fa ta sha faruwa, amma sun ɗauki matakin kwarmatawa duniya abin da ke faruwa ne da nufin dai ɗaukar matakin kiyaye ƙara faruwar hakan a nan gaba. A zantawarsu da wakilinmu Mustapha Muhammad Kankarofi.
Kin ga saboda in muka yi shiru, wani ma gobe ma yi masa za a yi, jibi ma wani yi masa za a yi. A haka shi kenan kuma sai mutane they give up on the system.
Wallahi kin ga aka zo za a sa mata oxygen, akan kawo oxygen da aka ce wai ya kawo, sai kai malam wannan oxygen din ƙwace ke a ciki, an saka da awa ɗaya ba sai ya kare. Sai aka je aka kuma kawo wanda aka saka shi din ma ba ya kare ba. Sai aka kin ga shi wanda ake saka wanda hakan nan manual ne ba na.
A'a, da farko da ta zo, da farko da aka ce za a mata aiki, suka ce a mata aiki ba jini, me ya faru daga nan? Daga nan za a fara.
Za a mata aiki, wannan za a mata aiki.
Da farko da za ta haihu, eh, da za ta haihu.
Za a mata CS tun yan da abin ya faru tun farko.
A ai wannan ba a samu matsala ba a wajen wannan.
Ai bacin ta haihu a lokacin bacin ta haihu ne jinin ya yi ƙasa lokacin likita bai zo ba ko?
A'a, likita ya zo, ai jini ne ba a samu. Jini ne ba a samu, sai aka ce mun kawo. Sai aka yi postpone yanzu ko ai Laraba sai tunda ba jini sai kuma dole dole jini a ƙasa saboda wannan operation sai da jini a ƙasa ba san me zai faru ba, an ajiye sai an ajiye jini. To da ba a samu ba sai aka ce sai washe gari. To ba kuma sai da aka samu jini washe gari aka shiga aka yi. To bayan an yi CS kuma sai tana washe gari tana aiki. Sai likitoci dai sun zo sun ganta, ana ta cewa ko me ko me ba sani ba, sai aka to za a tana hakin sai aka oxygen level ɗin ta yayi ƙasa, sai aka ana sa mata oxygen. Ana sa mata oxygen, an sun kawo abin sun saka, sai aka ɗauko mai concentrate, an sun saka su ne da sauƙi, ana ɗauko an fara saka sai kai aka je aka sake aka ɗauko mai Concentrate ba su da oxygen.
To ba su da oxygen.
Ai jiya mata su kusa kusa asibitin mallam ba su da oxygen. Sai aka ɗauko mai concentrate, shi mai concentrate kuma sai da electricity. In ta saka da an ɗauke wuta shi kenan ya je ne. Wallahi an saka mata sako ɗaya aka saka mata shi kuma babu ya ƙare. Haka ta rinka, haka ta rinka abin gas tana buƙatar ta za a ce a kai ta ICU, ita kuma ya ƙara sai a kai ta ICU. Sai aka kira wani sai ce ai wannan ICU sai an yi cike cike sai an yi mu ba ku san emergency ba ne. To wallahi ba su mai da hankali an kai ta ICU din ba, sai ta fara alamun gas sai aka ɗauke ma aka yi leburu ba inda da wuta a za a su kawai na ba wuta sai nan da aka je sai aka saka socket, aka saka mata abin shi wannan mai concentrated Ana saka mata kuma a lokacin kuma shi ma abin ma baya flowing sosai, tana cewa bana ji, bana ji, an saka maka a rufe maka hanci kuma iska ba shigowa take kuma dama kai da kake buƙatar kuɗi.
Eh, oxygen.
Na cewa bana ji, bana ji. To daga nan ta fara zafi shikenan. Sai kuma ni da ma ina ganin ta fara wannan zafi ta dama ta riga ta sai aka ga kwana wai su ce.
Daga bisani wakilin namu ya tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta asibitin, Malama Hawwawu Ino Dutse, wanda ta bayyana cewa tuni dai an fara gudanar da bincike, to amma dai daga yanzu zuwa kowane lokaci duk abin da bincike ya gano za su sanar da al'umma.
Gaskiya ba zan iya ce maka komai ba saboda an kira wani, so na gaya wa management because kaga weekend dai ba mu sani ba, ran Monday muka shigo muka ji wannan labarin. To muka zo, amma management is doing her best yanzu. Ana so a yi za a invite duk abin da ya kamata da investigating abin. Tunda kaga ba za mu iya cewa kawai gashi ba, eh haka ne ba haka ba ne ba, tunda ba mu san root abin ba ko sai mun duba mun gani. To yanzu abin da ake yi gaskiya kenan, suna investigating, eh, insha Allah suna sun komai aka gaya ma za a gaya muku let you.
To Allah ya kyauta ya kuma gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. A nan kuma an bayyana fargabar abin da kaje ya zo da suka haɗar da ɓacin rai a lokuta da dama har da yunƙurin raunata juna da wasu matan kan yi ga mazajensu, da shine matakarkarin abin da ke haifarwa kaga mazaje na fargabar ƙarin aure. Wannan da yana zuwa ne ta bakin shehin malamin nan Ibrahim Khalil a nan Kano a ƙarshen wannan mako da ya gabata, yayin wani taron zarata da suka yi wa lakabi da matafiya Ƙaraye da suka haɗa domin dai ƙara ankarar da juna da kuma yi wa juna tambihi da a cire tsoro masu mata ɗaiɗai a yi abin da ya dace, domin kuwa ci gaba da irin wannan zama fa ka iya haifarwa da mai gida matsaloli iri-iri, ciki kuwa har da na ciwon mantuwa na zama da matar ɗaya. Sai dai a yayin wancan taro shehin malamin ya bayyana cewa lamarin a bayyane yake, domin kuwa duk wani magidanci mai mata ɗaya yana da burin ƙara aure, to amma dai a lokuta da dama fargabar abin da kaje ya zo ne daga matan shi ke sawa kaga alkunya da kuma kawaicin 'yan mazan sun haƙura sun danne, amma fa uwar gida ta sani aiki take ƙara wa kanta.
Mace namiji ɗaya ne nata, Namiji ma mace ɗaya ce tasa. Duk cikin ku nan ba wanda yake da sha'awar mace biyu, mace ɗaya ce tasa. Abinda ku tsaya, ku tsaya ku ji. Idan doguwa kake so, har abada doguwa kake so. Idan gajeriya kake so, har abada gajeriya kake so. Idan fara kake so, har abada fara kake so. Idan akawala kake so, har abada akawala kake so. In siririya haka, in kaza kaza ka. Amma wani dalili za ta zo ta fizge ka, kai kana son doguwa ka ga gajeriya ta fizge ka, ko kana son kaza wannan ta fizge ka. Wannan galibi shine da yawa aurukan da ake yi. Wannan ko ta fizge ka saboda kaza, ko ta fizge ka saboda kaza, ko ta fizge ka saboda kaza. Shi yasa aka ce ba a neman aure ran sallah, in ana yawan sallah, saboda ado ta yi na sallah. Mafi yawan mutane za ka ga cewa lokacin da za su yi auren nan wani abu ne fizge su, kawai sun ga ta ba su sha'awa, ko ta burge su, ko ta nuna tana son su, ko kuma 'yan iyayensa, 'yan uwansa mata ba sa son su ga namiji da mace ɗaya. 'Yan uwa mata ba sa son su ga ɗan uwansu da mace ɗaya. Uwarsa ma ba ta son ta gan shi da mace ɗaya, ko ta kasa faɗa ko ta faɗa. Amma 'yan uwansa mata ba sa son su ga ɗan uwansu da mace ɗaya, da aka suke rigima da ita. Daga ran da aka yi mata kishiya za su koma gindin amaryar nan, har sai dai in ba ta da kirki ko ba ta da hali su dawo nan, ko kuma su raba kafa har su ga yadda ya fi dacewa. 'Yan uwanka mata ba sa son su ganka da mace ɗaya, babanka ba ta so ta ganka da mace ɗaya, sai dai ko ta ki faɗa ko ta yi shiru, ko kuma hankalinta ba a nan yake ba. Zai iya wa mata ce ka auri wance matarka ta fari, kuma ta zo ta nemi kai mata kishiya a zuci ko a zance. To wannan duk dalilai ne da dama da suke sa mazaje su yi aure. Duk waɗannan da suka ce suna da mata biyu, uku, huɗu ɗin nan, to kowannen sun yi tashi zai gaya maka dalilansa suka sai aurensu. Amma wanne namiji ne ya kamata ya ƙara aure? Shi ne magana. Amma ka cire wannan tambayar taku, kowanne mutum ma yana so ya je ƙara aure, domin ba yadda za a yi namiji ya iya zama da mace ɗaya. Duk namijin da yake da mace ɗaya, a zuciyarsa akwai son mace biyu. Dukkan ku, duk wanda ka gan shi da mace ɗaya, to a zuciyarsa yana son ta biyu. Wani dalili ne ya hana shi kawai. In ka tara maza 10, ɗaya ne tak za ka same shi baya sha'awar mace fiye da ɗaya. Amma shi ma ɗin da kaga baya sha'awar mace ɗaya ce, ai ni Allah ya dan mace ɗaya kawai. To in ka ba a hankali, tsoro da fargaba da halin mace zai mata kishiya da kuma gudun nauyi. Amma duk ran da aka wayi gari wata mace ta gitta bayan ta saya shekara 10, sai ya yabe ta ko ya so ta. Da haka duk namijin da gashi da mace ɗaya, a zuciyarsa yana son ƙari, amma wani dalili ya hana shi, ba zai faɗa ba, in ba kai sai ya gaya maka ba, domin shi namiji ba kawo mace ba ne, baya buɗe cikinsa.
Malam Ibrahim Khalil kenan, shehin malami a nan Kano. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Ramlatu Labaran Tanko da kuma Aisha Ibrahim Gwani da suka taimaka wajen kama ku shirin. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkai.